Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Dangane da sababbin kuɗin da za a fara aiki da su a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce ka tsaya ka ji dangane da batun sababbin kuɗin da za a fara aiki da su. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen waɗannan ƙasashe dangane da batun sababbin kuɗin da za a fara aiki da su a halin yanzu. Wanda mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa ba tun yanzu ba aka bayyana cewa za a bugo sababbin kuɗin AES domin a daina amfani da kuɗin Faransa a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda babu shakka mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka tun bayan juyin mulki da aka yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar aka fara raɗe-raɗi a kan cewa za a bugo wasu sababbin kuɗi waɗanda za a ringa aiki da su a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda mutane da yawa suna ta jiran lokacin da za a fara aiki da shi, domin kuwa an fito an yi sanarwa a kan batun kuɗin, sai dai kuma ba a fito da shi ba har yanzu. Sai dai waɗannan rahotanni da za mu kawo muku a halin yanzu, za ku ji cikakkun rahotanni dangane da wannan batu da sababbin kuɗin da za a fara aiki da su a yanzu haka a waɗannan ƙasashe na AES, wanda babu shakka mai sauraro, wannan rahoto zai yi matuƙar faranta maka rai idan ka kasance ɗan waɗannan ƙasashe guda uku. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin. Ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nigerian, yan uwana African, yan uwana na cikin ƙasashe na AES. Ina muku gaisuwa da fata alheri, kuma ina nema ga yan uwana duka na ƙasashen AES. Yau bidiyon ya shahi ƙasa uku saboda ina so in yi magana akan waɗannan kuɗi na AES. To alhamdulillahi, kwada yake kwanakin baya mun ji an taɓo da wannan magana, mun cika da murna sosai sosai. To kuma mun ji abin ya yi shu, da yake mun sani dai kowa a kusa ga huta murhu ya hishi. Mun sani duk yadda muke son wa'annan kuɗin, alhamdulillahi, wa'annan sojojin sun yi mu matso su hiddo wa'annan kuɗin. Amma har da haka nan kuma muna tunatar suwa da cewa kada Allah Ubangiji ya kawo ranar da za su mantawa da zancen kuɗin na AES. Paske wa'annan kuɗin na zancen kuɗi na AES, muna ganin kamar cewa shine ƙarshen ta'addanci a wannan yankin Sahel. Saboda ta'addanci da ake mamu da kuɗinmu na aka finansekin ta'addancin nan har yanzu nan. Wannan sefa ɗin da kuka gani da ita ake finansekin ta'addancin nan. Ƴan ta'addan nan mahu zakkuwan nan suna kawo muna hare-haren nan. Ba euro ake ba su ba, ba dolar ake ba su ba, sefa ce ake ba su. Kuma sefakin da ake ba su tamu ce mu aka buga ma ita, sai kamar yadda aka buga mamu ita kuma haka aka zuwa a buga masu ita su ma a ba su su zo su yi ta'addanci. To yanzu kaga wanda ake ba kuɗin ka ya zo ya yaƙe ka, idan kana da naka kuɗi na kanka, wa zai bashi?
Yanzu idan Allah Ubangiji ya sa kuɗaɗen mu na AES, Allah ya sa ka hiddo su, namu ne na kuɗin mu ne na kanmu. Duk ƙasar da bankin mu yake, babban banki na AES kin mu yake, idan ka zo da ɗimbin miliyoyi waɗanda za ka canza, sai an san kai wane ne, sai an san kai a wace ƙasa kake, mene ne za ka sayi cikin ƙasashen mu. Kun gani, abu ne wanda zai zo da sauƙi. Ba a zakuwa kuma a ɗauki kuɗin mu dai haka nan ɗaya kawai a ɗauka a ba 'yan ta'adda. Kinan kuma ba shi yiwuwa su ɗauko euro su zo su canza cikin bankin mu saboda su kai mu 'yan ta'adda kuɗin mu. Su ba su yarda da faɗuwa ba, amma waɗannan kuɗin da ake ba su ana faɗa da su. Ku tuna na gani, duk inda ka ji wajen zone ɗin sefan nan, duk wajen da ka ji zone ɗin sefan nan ko kuma ƙasa wanda a iyaka da sefa, su ne adda ta'addancin nan sosai sosai. Kowace sefa, ba ga sefa ba, sefa ta Afirka de l'Ouest da Afirka de Nord duka gaba ɗaya su ne ke da wa'annan ta'addanci waɗanda suka mallakan nan suna, ko kuma wata ƙasa da addan ɓale gare mu wa'anda ya zan kuɗin mu suna canje mai juna. Haka ne, ku bincika ku gani. To dan Allah ya sa aka hiddo namu kuɗi na AES, wannan rikicin zai karewa kwata-kwata bi izinin lahi. Saboda ba kuɗin da za a finansan in 'yan ta'adda ba su iya su ba su euro kuma ba su ba su dola, saboda su cikin faɗuwa za su yi wannan. Amma haka ba faɗuwa gare su, ba su da faɗuwa a haka. Namu ne mu na aka buga masu can, kuma su aka buga ma 'yan ta'adda ba su miyar cin su. Su kuɗi ba nasu ba ne, ba su umarnin komi da su. Ba inda muka zuwa a buga mu da ta aka zo a buga musu, ba wani wanda iya binciken yadda aka yi. To kun ga wannan abin, in ba kuma ta ba, wani lokaci an taɓa faɗin cewa a cikin Nijar an kama 'yan ta'adda da kuɗi sefa wadda ma bata biyo bai yawo ba. To kun ga wannan babban haɗari ne. Kun gani, saboda har yanzu ha turawan nan ba su manta da mu ba. Turawa ba su taɓa manta da mu ba, suna nan suna dibin ta hanyar da za su dawowa. A kamar yadda kuka gani, 'yar Faransa ya tsaya a Mali. A lokaci kwanakin baya sun ɗauko zancen cewa suna son su dawo da 'yar Faransa, Mali ba ta yarda ba. Mali ba ta yarda ma dawo 'yar Faransa ba ta kwana. To ba butun 'yar Faransa ba, a diplomatique ma suke son dawowa. Kuma dawowar za su yi a diplomatique, wai kar ku ɗan wani wuri suke so. A'a, Niger ta ake nema ko za a dawowa ta hannu ko ta Mali, paske kun san Mali ita fara korar su. Har Burkina ta kora, Niger ta kora. Kenan za a yi a dawo ta Mali, a gyara da Mali yanda za a iya a samu a kai Niger. Dan duk abun da kuka ga Faransa tana yi, duk abun da kuka ga ƙasar Faransa tana yi, wallahi ba waɗannan ƙasashe take masu ba, Niger ake mashi. Saboda ƙasar Niger can suke da intérêt babba, ba za su taɓa har yanzu hankura da uranium kin Niger ba. Faransa ba za ta taɓa hankura da uranium kin Niger ba. Don haka muna roƙo ga gwamnatocinmu su yi duk ta hanyar da za su yi. An ce kowa a kusa ga wuta murhu ya shi. Mun sani duk yadda muke gani za ta ɗaurowa, sun yi mu sanin abin da annan. Amma mu ma tunatar suwa muke da ra'ayi da abubuwan da mu ma muka ga suka iya su faru, shi muke tunatar da shugabanni da su. Ba mu iya mu ba shugabanni shawara ba, su ɗauke mu kwansanye ba, amma tunda sun nuna suna so, saboda in ka ga an ce yaro ya ƙwace uwa ta ga daka. A wani lokaci ya wuce wanda baka taɓa jan an yi bidiyo na ba gwamnati ra'ayi ba, ko kuma na wani a hito a yi wani abu wani waje a hito mutum ya yi bidiyo ya ba da, saboda ba su ba da hanya ba. Amma wa'annan masu adalci da suka nuna ko wani ɗan ƙasa ya iya ba da ra'ayin shi idan sun haga wani za su iya aiki shi ne, kuma mun gani suna ɗauka, saboda akwai abubuwa da yawa da muka ga mun yi bidiyo ka akan su, kuma alhamdulillah sun saurara. To don haka mun sani waɗannan turawa na surtout dai Faransa ba ta taɓa yahe mu ba, har yanzu ba ta taɓa manta ba, kuma ba za ku taɓa manta ba. Suna dibin strategic da za su ɗaukowa su dawo wajen mu ne, mu sa wannan a kanmu. Kuma uranium kin Nijar, wallahi yadda kake na faɗa ma, Faransa ba ta taɓa hankuri da wannan abin ba. Kenan duka abin da za mu yi mu 'yan ƙasa sai mun ba da goyon baya, sai mun ba da namu goyon baya. Menene goyon bayan mu? Duk lokacin da sojojin da suka neme mu su gane mu baya gare su da hihi da shine goyon bayan mu. Ba mu iya mu taya su faɗa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da wannan lamari, wanda babu shakka kai ma mai sauraro na san cewa a yanzu haka dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso. Dangane da wannan batu na sababbin kuɗin da za a fara aiki da su a halin yanzu, wanda babu shakka ya kamata a ce mutane da yawa a A yanzu haka su fara ɗaukin waɗannan sababbin kuɗi, domin kuwa dama, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ba tun yanzu ba mutane sun fara ɗaukin waɗannan kuɗaɗe a halin yanzu. Sai dai wasu da yawa suna ganin cewa tabbas idan har an fito da waɗannan sababbin kuɗi na AES, to babu shakka waɗannan ƙasashe za su ƙara samun ci gaba, haka zalika za su ƙara samun lambar yabo a gurin mutane, musamman ma idan har aka ce an fara amfani da waɗannan kuɗaɗe. Wasu da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa tabbas wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba, domin kuwa idan har aka fara amfani da waɗannan kuɗaɗe, domin kuwa su ma za su samu 'yancin kansu, domin kuwa, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka ba da kuɗin ƙasashensu suke aiki ba. Babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da muka kawo maka a halin yanzu? Haka zalika, me za ka iya cewa dangane da mulkin sojan da ake gudanarwa a halin yanzu a ƙasarka, idan har ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso? Domin kuwa na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni idan ka kasance ɗan ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe. Domin kuwa duk wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasashe dole ya farin ciki akan wannan lamari, kamar yadda kowa zai bayyana ra'ayinsa akan wannan lamari. Babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana a ƙasashenmu, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana tsaro a ƙasashenmu, kuma Allah ya ci gaba da farantawa shugabanninmu su ci gaba da yi mana ayyuka a lokacin da muke buƙata. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, muna jiran ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Sannan mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Wai shin wani irin farin ciki ka shiga da jin wannan labari na cewa za a fara amfani da waɗannan kuɗaɗe a ƙasar AES, Nijar, Mali da Burkina Faso? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun ji daga gare ka.